Mahaifin shi shine Abu Talib, wanda na faɗa mana sunan shi Abdu Manaf, wanda Abu Talib yana cikin mutanen da suka gwada ma Annabi soyayya wadda babu wanda ya gwada mishi irinta. Hasali ma Annabi ya tashi hannun shi ne ko? Shi ya koya ma Annabi sana'a, domin Annabi an haife shi maraya. Ya zauna ga hannun kakan nashi, kakan bai jima ba Allah ya karɓe shi. Ya dawo ga hannun Abu Talib har ya kai shekarun aure yana hannun Abu Talib. To Abu Talib shi ya riƙe Annabi, ya koyar da Annabi sana'a, wanda anan na karanta mana tafiyar da suka yi a ƙasar Sham ko tare da Abu Talib. Wata rana ya ce zai ɗauki Annabi ya je da shi Sham domin ya koya ma Annabi sana'a. Suna fatauci ne, Sham ƙasa ce ta noma. Don haka ya ɗauke shi suka kama hanya suka tafi. Sun isa bakin garin sai ga wani babban malami masani na Yahudu yana hango Annabi ya rugo, ya ratsa Laraba, ya jaye wannan ya jaye wannan, sai da kai ga Annabi ya riƙa hannun Annabi ya ce haza sayyidul alamin, haza sayyaba asuhullahu rahmatan lil alamin. Ya ce wannan shine shugaban talikai ga baki ɗaya, Allah zai aiko shi rahama ga talikai. Kun ga tare da Abu Talib haka ta faru. Sa'an nan kafuran Makka sun yi ta ƙoƙarin cutar da Annabi, amma saboda Abu Talib sai su kasa. Mutum ne mai daraja mai kima cikin garin Makka, ya ba Annabi kariya, dukkanin kariya. Annabi ya ce kafiran sun kasance masu taushi gare ni sadda Abu Talib na raye. Kayi kaɗan da ka taɓi Annabi ko ka nuna Annabi, alhali Abu Talib na nan. To haka Annabi ya rayu garin Makka har aka zo shekarar baƙin ciki, shekarar da Abu Talib ya yi wafati, kuma Khadija al-Kubra matar Annabi ta yi wafati. To wafatin Abu Talib ya zo ne da rashin lafiya wadda Abu Talib ya yi, har aka fahimci cewa ga alama dai ba zai tashi ba. Imam Bukhari ya zo da hadisi a gurare daban-daban a sahih nashi, hadisi na 360, 3884, 4675, 6681 da 4772. Imam Muslim hadisi na 24. Haka ma Imam Al-Baihaqi a Dalailun Nubuwa wa Ma'rifatu Ahwali Sahibi Shari'a hadisi na 646. Imam Al-Bukhari ya zo da hadisin daga Sa'id bin Musayyib, daga baban shi Musayyab. Mahaifin Sa'id mun san sahabi ne, Musayyab. Ƙala ya ce lamma hadarat Aba Talibil wafatu, lokacin da wafati ya gabato ma Abu Talib, dakhala alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya shigo ma Abu Talib. Labari ya cimma Annabi ga Abu Talib can kwance fa, ga alama mutuwa tana hararo shi. Don haka Annabi ya taso da gaggawa ya cimma Abu Talib kwance, wa indahu Abu Jahalin wa Abdullahi ibn Abi Umayya. Alhalin tare da Abu Talib akwai Abu Jahal da kuma Abdullahi dan Abu Umayya, waɗanda manya-manyan gima-giman kafirai ne. Sun sa Abu Talib tsakiya, suna so su ga cewa bai mutu bisa ga tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Idan suka bari ya musulunta, to babu shakka da dama daga cikin Banu Hashim za su musulunta. Don haka faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ammi qul la ilaha illallah uhajju laka biha inda Allah. Ya ce ka ce la ilaha illallah, In kafa hujja da wannan kalmar gare ka a gurin Allah. Ya ce gobe kiyama zan zama maka lauya a gurin Allah, in yi tsaye yadda lauya ke tsayuwa a kotu, in yi tsaye in kare ka a wurin Allah, in kafa hujja da wannan kalmar domin ka shiga aljanna. Fakala Abu Jahalin wa Abdullahi ibn Abi Umayya. Da haka waɗannan gimagiman kafiran guda biyu, Abu Jahal da Abdullahi da Abi Umayya, suka ce: ya Aba Talibin, atara gaba an millati Abdul Muttalib? Suka ce yanzu kana kyama daga tafarki na babanka Abdul Muttalib? Yace fa kana akhiru kalimatin an qala ala millati Abdul Muttalib. Ƙarshen zancen da ya faɗi shine ya ce ina bisa tafarkin Abdul Muttalib. Don haka sai ya aje, ya yi wafati alhalin bai karɓa ma annabi ba. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam: la astaghfiranna laka. Annabi ya ce wallahi sai na neman maka gafara. Ga alamun nan ta rantsuwa, ga nuna taukidi musaqqala, la astaghfiranna laka malam unhu anka. Yace matsawar ba a hana ni ba, matsawar ba a hana ni neman maka gafara ba, sai na neman maka gafara. Don haka annabi ya je gari ya neman ma Abu Talib gafara. Fa nazalat ma kana lin nabi wallazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce ma kana lin nabi, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, ga su nemi gafarar Allah ga mushrikai. Annabi ya daga hannu ya ce ya Allah ka gafarta mu mushriki wani, ba abin da ke yiwuwa ba ne. Haka ma mumini idan ya san wane ya mutu akan shirka, to bai halatta ya daga hannu ya ce Allah ya gafarta mishi. Walau kanu uli qurba, ko da ko sun kasance ma'abuta kusanci, ko da waɗannan mushrikan sun kasance ma'abuta kusanci gare ka, in sun mutu ba za ka nemi musu gafara ba. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ta bayyana gare su cewa su fa 'yan wuta ne, sun mutu ba akan musulunci ba. Don haka sai annabi ya kame bai yi ma Abu Talib wannan addu'ar ba. Kun ga kenan Abu Talib ashe bai mutu akan musulunci ba. Imamun Nawawi a sharhin Muslim, ƙarƙashin sharhin wannan hadisin, ya ce faqad ajma'al mufassiruna ala annaha nazalat fi Abi Talib. Yace malaman tafsiri ga baki ɗaya sun yi ijma'i cewa wannan ayar ta sauka ne game da Abu Talib. Yace wa kaza naqala ijma'ahum ala hadha Zajjaj. Yace Imamu Zajjaj shi ma ya naƙalta ijma'in malamai akan haka wa gairuhu. Yace wa hiya amma li'annahu la yahdi wa la yudillu illa Allah, saboda ba mai shiryarwa kuma ba mai batarwa sai Allah ko. So kun ga wannan ba abu ne mai daɗi gare mu ba mu. Ina ma a ce Abu Talib musulmi ne, yana daga cikin 'yan gaba-gaba masu shiga aljanna. Ba abu ne wanda muke jin daɗi ba, amma kuma annabi ya karantar da mu, ba za mu ƙaryatar da annabi ba, ƙaryatar da annabi ba. Sannan hadisi ne cikin Sahihul Bukhari, isnadin Bukhari ma ɗaya daga cikin isnadan, ƙarƙashin hadisi na 4675 cewa ki haddasana Ishaq ibn Ibrahim, shine Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali, Ishaq bin Rahuwai. Yace haddasana Abdurrazzaq, shine sahibul Musannaf, Abdurrazzaq as-San'ani. Yace akhbarana Ma'mar, shine Ma'mar bin Rashid. Dukkan waɗannan limamai ne na hadisi. An Zuhri, daga Ibn Shihabin, Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihabin az-Zuhri an Sa'id bin al-Musayyib, daga sayyidu tabi'ina Sa'id bin al-Musayyib, an abihi. Mu lura don shi ne Alhafiz a mujallar na 7, shafi na 195 na littafin Fathul Bari yake cewa cikin 'yan uwan mahaifin Annabi huɗu sun riski musulunci. Huɗu ɗin da suka riski musulunci, yake biyu sun karɓi musulunci, biyu ba su karɓa ba. Yace aslama Hamza wal Abbas, Hamza da Abbas su sun karɓi musulunci. Alhamza, mun sa Hamza ko? Da Al-Abbas sun karɓi musulunci. Yace waɗanda ba su karɓi musulunci ba su ne Abu Talib da kuma Abu Lahab, wanda Abu Lahab suna ne Abdul Uzza. Yace waɗannan ba su karɓi musulunci ba. Duk da yake an samu wasu malamai waɗanda suke ta ƙoƙari suna ganin kamar kariya ce suke ba musulunci na cewa Abu Talib ya musulunta, har ma sun yi rubuce-rubuce littattafai waɗanda littattafai sun shigo hannunmu, mun ga duk abin da suka rubuta da hujjojin da suka kawo, mun ƙara nasu da hujjoji wanda malamai masana suka kawo, irin su Imamul Muhaddisi na Imamul Bukhari, irin su Imamu Muslim, irin su Imamu Tirmidhi, malamai irin su Imamul Baihaqi, malamai irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-Sabir fil Mihna, irin su Ibnu Hajarin al-Asqalani, irin su Shaykhul Islam Ibn Taymiya, irin su Imamu Nawawi. Manyan masanan malamai sun kawo cewa lalle Abu Talib bai musulunta ba. Har ma lokacin da mahaifin Abubakar As-Siddiq al-Akbar zai musulunta, manzo Allah ya ce ka je ka kawo shi. Abubakar ya zo da mahaifin shi, mahaifin shi zai musulunta. Abubakar ya ce ya Rasulallahi, wallahi ya fi min farin ciki a ce Abu Talib ne zai musulunta bisa ga a ce mahaifina ne zai musulunta. Saboda farin cikin manzon Allah da jin daɗin manzon Allah ya fi a gurin Abubakar bisa ga farin cikin Abubakar da mahaifin Abubakar. Abubakar ya fi son manzon Allah bisa ga kai ne. Annabiyyu auladul mu'minina min anfusihim. Don haka Abubakar haka yake faɗi, ya so a ce Abu Talib ne musulunta ba mahaifin shi ba. Haka ma akwai wasu hadisai da suke ƙara nuna inda matsayar ta Abu Talib take. Muna da hadisi Abu Huraira wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 9685. Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih, hadisi na 25. Imamu Tirmizi a Aljami, hadisi na 3188. Imamu Baihaqi a Dalailun Nubuwa wa Ma'rifatu Ahwali Sahibi Shari'a, hadisi na 647 da 648. Sa'annan ya zo da shi a Shu'abul Iman, hadisi na 91, daga Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ammi ne Abu Talib, qul la ilaha illallah ashhadu laka biha yawmal qiyama. Yace ka ce la ilaha illallah ta zamo kalma wadda zai maka shaida da ita a yinin kiyama. Faƙala sai Abu Talib ya dibi Abu Jahal, ya dibi Abdullahi bin Abi Umayya, ya tsaya ya tuntuni ya kalli Annabi, bai son ya bakanta ma Annabi, bai son Annabi ya kawo buƙata bai yi ba. Don haka faƙala laula an tu'ayyira ni biha Quraishun. Ya ce wallahi ba don Quraishawa kada su aibanta ni da kalmar nan ta shahada da kace in faɗi ba, ba don kada Quraishawa su aibanta ni da la ilaha illallah ɗin da kace in faɗi ba, annama ya hamiluhu alaihi aljaza'u, su ce ai raki ne na mutuwa yasa ya faɗi wannan kalmar. Yace la aqarartu biha ainaka, da na faranta maka idanunka, da na faranta maka rayuwarka, na faɗi wannan kalmar ka ji daɗi ya Muhammad. Yace amma gudun nake Quraysha su aibanta ni. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah mai buwaya da ɗaukaka ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah madaukakin sarki ce innaka la tahdi man ahbabta, ya Muhammad kai haƙuri, lalle kai baka shirye wanda ka so, baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Ka so musuluncin Abu Talib saboda Abu Talib ya ma kirki, ya ma aiki na alkhairi wanda ba wanda zai iya maka iri ne, amma kuma kash, sai dai kuma Allah bai nufi Abu Talib ɗin da musulunta ba. Don haka annabi ya haƙura. Ali bin Abi Talib yake faɗi kamar yadda Imamu Abi Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3214. Haka ma Imamu Ahmad ya zo da shi a Al-Musnad, Imamu Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba, cewa lamma tawaffa Abi Talib, lokacin da Abu Talib ya yi wafati, Ali ya ce lamma tawaffa abi, lokacin da babana ya yi wafati, a taitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu, na zo manzon Allah sai na ce mishi inna ammaka qad tawaffa, lalle amminka yayi wafati. Fa qala, sai annabi ya ce izhab fawarihi, ka je ka turbude shi. Fa qultu innahu mata mushrikan. Ali ya ce sai na ce manzon Allah ai ya mutu mushriki. Kun ga Ali da kai ne yana faɗi ko? To wannan kalma ce wadda musulmi bai murna da ita, saboda ko zancen Abubakar na ya so a ce Abu Talib ya musulunta bisa ga mahaifin shi Usmanu, wanda ake ma alkunya da Abu Quhafa, ya so a ce Abu Talib ya musulunta bisa ga mahaifin shi, ya nuna musulmi ba su ji daɗin rashin musuluncin Abu Talib ba ko? Da haka wanda ka ji yana jin daɗin haka, to ka tuhumci imanin shi. Don shi ne al'amarin ya zamanto ya shama sahaban annabi kai, sun damu. Har Al'abbas baffa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ƙani ne ga Abu Talib, shine mahaifin Abdullahi da Abbas. Wani lokaci ya samu annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Rasulallah, hal nafa'ata Aba Talibin bi shay'in? Ya ce eh, yanzu ya manzo Allah ka amfani Abu Talib da wani abu? Fa innahu kana yahutuka, Abu Talib fa a garin Makka ya zamo yana baka kariya, wa yaghdabu laka, kuma yana fushi don ka, wanda duk ke so ya ga fushi Abu Talib ya taba ka. Qala, annabi ya ce na'am, ya ce lalle za a amfane shi. Huwa fi bahbahin minan nari, ya ce ai gobe kiyama zai zamo a bakin gangar wuta. Ya ce zan same shi can ƙasan wutan, amma zan tsamo shi in ceto shi in kawo shi bakin gangar wutan. Walaula ana, ba don ni ba, lakana fi darkil asfali minan nari, da ya zamo cikin ƙasan foundation na wuta. Hadisin kuma yana Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3883, Sahihu Muslim hadisi na 209. Haka ma a Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi, hadisi na 651. Kuma irin wannan hadisin ya zo daga sahabi annabi Nu'man bin Bashir, hadisi na 6561 a Sahihul Bukhari, hadisi na 213 a Sahihu Muslim, hadisi na 2604 a Aljami na Imamu Tirmizi. Haka ma Abu Sa'id Al-Khudri shi ma ya zo da irin wannan, cewa ya ji ana yi annabi maganar Abu Talib. An tambayi annabi, annabi ya ce la'allahu tanfa'ahu shafa'ati yawmal qiyama, ya ce tabbas ne ke tuna zai amfani Abu Talib ainihin kiyama. Fa yaj'alu fi dhahdahin minan nari, za a sanya shi a gangar wuta, ya bulugu ka abaihi, wutar za ta kawo daidai idanun sawun shi, amma duk sauran jikin shi bai cikin wuta, amma ya gali min hadi maguhu, saboda tsananin zafinta kwakwalwar shi tana tafasa da wannan wutar. La haula wala quwwata illa billah.
Wannan hadisin shi ma na Sahihul Bukhari, hadisi na 3885, Sahihu Muslim hadisi na 210. Haka ma irin shi ya zo daga Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi da Abbas ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ahwanu ahalin nari azaban, mafi sassaucin yan wuta ga azaba, ya ce Abu Talibin, shine Abu Talib. Ya ce munta ilan bi na'alaini, za a yi mishi wasu takalma guda biyu, a sa mishi su, takalman wuta ne, su ne za a sami shi guda biyu, za su kawo daidai idanun sawun shi, ya gale min hadi maguhu, amma kwakwalwar shi tana tafasa saboda tsananin zafin wannan wutar. Shine hadisi na 212 a Sahihu Muslim, al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 8735. Bisa ga wannan malamai suka tabbatar da cewa lalle Abu Talib ya mutu ba akan milla ta musulunci ba. An fahimci wannan? To sai dai akwai kuma waɗanda suke ta ƙoƙarin su ba da kariya, suna gani cewa kamar Abu Talib ɗin ya mutu akan musulunci. Amma dai magana mafi inganci, wadda ita ce malamai suka tafi a kanta, malaman Ƙur'ani da malaman hadisi, kuma tare da hujjoji tabbatattu waɗanda ba ka iya karkare su, cewa babu shakka Abu Talib ya mutu ne ba akan musulunci ba. Wani zai mamaki, to Abu Talib fa ai wan baba annabi ne ko? To ai Abu Lahabi ma wan baba annabi ne. Ka san da haka? Da Abu Talib da Abu Lahabi da Al-Abbas da Hamza da Abdullahi duka mahaifinsu ɗaya, amma tare ne fa. An fahimta? Babban annabi ne, amma kuma gashi binasir Qur'ani zai shiga wuta. To shine wasu suka ce kai, rashin son annabi ne a ce Abu Talib zai shiga wuta, ƙiyayya da annabi ce da rashin son Ahlul Baiti. A'a, to shi Abu Lahab ba fa annabi ba ne. Sannan saboda ganin sun kai gaya suka ce dukkanin hadisan nan na Bukhari ƙarya ne, hadisan Muslim ƙarya ne, duka waɗannan hadisan ƙarya ce aka yi, ƙiyayya ce ake yi da iyalan gida annabi. Aka ce wacce ayar fa, sai suka yi tagumi, abin ya koma musu ciki. In sun ƙaryata hadisin Bukhari, to su ƙaryata Ƙur'ani. To da nan sai suka samu wani littafi da wani Bayahude mutumin ƙasar Germany ya fito da shi, wani orientalist daga ƙasar Germany ya fito da littafi wanda a cikin wannan littafin ya ce ƙur'ani ba daidai yake ba, akwai gyare-gyare cikin ƙur'ani. Kuma ya jingina littafin ga ɗan Abu Dawud, littafin da ake kira Kitabul Masahif na Ibn Abi Dawud, wanda wannan mutumin ya sa hannu ya gyare-gyare, ya canje-canje ciki, ya ci ƙur'ani mutunci. To yanzu suna nan masu wannan ra'ayin sun ɗauki wannan, sun ce shi ma ƙur'ani ma akwai da ifi ciki, wai duka sau annabi ne, akwai da ifi ciki. Don haka shi ma Abu Lahab yanzu za a yi mai wata hanya a gano cewa shi ma Abu Lahab babban sahabi ne. Banu Umayya ne suka ɗauki wani abu suka sa cikin ƙur'ani, suka yi ƙare-ƙare, aka ce Abu Lahab ɗan wuta ne. To ba Abu Lahab ɗan wuta ba, suka ce Banu Umayya su ne 'yan wuta. An fahimta? So wannan dai shine ƙarshen waɗanda lamarinsa yake tuƙewa ga son rai. To kana son annabi kuma ka rushe ƙur'ani, me ka raga ma annabi? Kana son annabi ka rushe hadisan shi, me ka raga ma annabi? Sa'annan daga cikin abin da masu ke suka, suka ɗauko magana su ce an ce wa iyayen annabi na wuta, subhanallah, wanda iyayen annabi ba su wuta. Da musulmin kirki dole yarda da haka. Abdullahi mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam da Amina mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda yake wuta cikin su. Hadisin da suke ja ba su iya fassara shi ba ne.
Wanda Anas bin Malik ya ruwaito, yana cikin Sahihu Muslim. Wani baƙauye ya zo ma Annabi, daga zuwa, "Ya Rasulullahi, aina abi? Ina babana yake?" Annabi ya ce, "Abuka finnari, babanka na wuta." Falan ma kafa, lokacin da ya juya sai Annabi ya ce a kira shi, ya ce, "Inna abi wa abaka finnari, babana da naka na wuta." Ba baban da ya haife shi yake nufi ba. Abu Lahab baba Annabi ne aiko, saboda da baba Annabi da Abu Lahab ubansu ɗaya. To kana raba biyu, kana raba ɗaya biyu. To yana magana ne ga wancan. Haka ma Abu Talib da bai musulunta ba, yana magana ga gare su. Al'ammu bi manzilatil abbi, an gane? Ammi yana matsayin uba. Amma in ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ya ce Allah da ya halicci mutane sai ya sanya shi cikin mafi alkhairi na tsatso. Da ya tashi rabawa, duk inda ake raba sai a sa shi cikin mafi alkhairi, har aka sa shi cikin mafi alkhairin kabila, ko cikin kabila aka sa shi cikin mafi alkhairin yanki, yanki aka sa shi cikin Banu Hashim mafi alkhairi, har aka sa shi cikin, har aka kai ga, to sai a ce kullum mafi alheri ake zaɓa mai, sai da aka kai ga uwa da uba sai a zaɓa mai mafi shari. To me aka yi kenan? Naka wanda ya ce maka cikin littafanmu akwai cewa iyaye Annabi na wuta, ƙarya yake yi. Iyaye Annabi ba su wuta. An fahimci wannan? Iyaye Annabi ba su wuta. Muna da hadisai waɗanda muke iya amfani da su mu tabbatar ma mutum da haka. Hasali ma sun yi wafati tun gabanin Annabi a aiko shi, suna cikin ashabul fatra wanda ba ka iya zartan musu da wuta. Ko miƙe da kake yi da su, ba ka dibin mutum wanda yake cikin wannan lokacin kashe dan wuta ne, duk yadda ka ƙi shi, balle waɗanda Allah ya ba albarka haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai yiwa kace suna wuta. An fahimta? Da haka mu Allah bai ɗebe muna albarka ba. Ba mu zage Annabi, ba mu zage iyaye Annabi. Abu Talib ma muna faɗin abin da Annabi ya faɗi da kanshi ne, wanda malamai suka tafi a kai kuma da tsananin jin ciwo. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam annabin Allah ne ko manzon Allah ne, yana daga cikin mafi alkhairin mutane. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin 'yan adam ga daraja sai Annabi Ibrahim, shine na biyu a fagen daraja. Ko a sama ma, a sama ta bakwai Annabi ya haɗu da shi ko lokacin da ya yi abin nan Mi'raji. Sa'an Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, turar da Allah ya aiko shi, duk annabawan da suka zo cikin zuri'a shi suka zo. Allah ya yabe shi guri da dama cikin Ƙur'ani, wanda babu lokacin sake maimaita su don mu ta faɗin su anan. To amma kuma tare da haka Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa mahaifin Annabi Ibrahim ɗin ba ma musulmi ba ne ko mushriki ne. Sannan Annabi ya bayanin ma yadda za a jefa mahaifin Annabi Ibrahim wuta, Azara, wanda Allah ya ambace shi da suna ne na Azara ko cikin Ƙur'ani, binassar Ƙur'ani. Sannan kuma ya zo cikin hadisi, hadisin Abu Huraira, yana cikin Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannafa, Sahihul Bukhari, hadisi na 3350 da hadisi na 4678 ne ko, ya zo a gurare guda uku cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara. Annabi Ibrahim zai tashi yinin kiyama, farfajiyar kiyama, zai ga mahaifin shi Azara, alhalin ga fuskar Azara akwai wulakanci da ƙura, yana cikin ƙura da wulakanci.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Annabi Ibrahim sai ya faɗi ya roƙi Allah, ya ɗaga hannu ya ce, ya Rabbi, naka qad wa'adtani, cewa kayan mini alƙawali baka bakanta mini yawmal qiyama. Ya ce to wani irin bakantawa ne ya fi girma bisa ga a ce inna abi al'abad, ubana an nisantar da shi daga aljanna? Sai a ce, ya Ibrahim, mata ta rijlaika, ai unzur mata ta rijlaika, dibi abin da ke ƙarƙashin kafafuwanka. Yana dubawa sai ga an maida uban nashi ya koma wani irin kure, namijin kura, ya yi wanka da zawo da ƙazamta. Sai a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta. Wannan ya nuna cewa idan dai baka bi Allah ba, to nasabar ka ba za ta amfane ka ba, ko? Nasaba tana amfani ne in ka bi Allah. An fahimta? In kuma irin waɗannan mutanen za su iya shiga wuta, shi ina gare ka kai yau ɗanwa kake? Ɗanwa kake da zaka tunanin cewa Allah ya maka rizabin sid na aljanna sagada baka yi aikin komi ba? Ina fatar an fahimci wannan. Don haka mahaifin Ali bin Abi Talib, wato Abu Talib, ya mutu ba musulmi ba, amma mahaifiyar shi Fadimatu bintu Asad, ita kam ta mutu musulma, ta yi wafati tana musulma, sahabiyar Annabi ce, yar aljanna. Ina fatar an fahimta. Sa'annan Abu Talib bai haihu da kowa ba in ba da ita ba. ‘Ya'yan da ya haifa su ne Talib, wanda da Talib ɗin nan ne ake mishi alkunya baban Talib, shine Abu Talib ko shine babban ɗan shi. Sa'annan mai bi mishi Aqilu, sa'annan Ja'far, sa'annan Ummu Hani, sa'annan abin nan Jumana. Jumana za ka iya samun ambatonta a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani a juz'i na 4, shafi na 259 zuwa shafi na 260. To shi dai Talib bai musulunta ba, ya mutu mushriki. An fahimci wannan? Ya mutu ne bayan yaƙin Badar, bai musulunta ba. Shi kuma Aqilu ya zauna yana bin addinin shirka har yawmul fatihi, ranar da aka samu fatahu Makka, sannan ya karɓi musulunci tare da yawa daga cikin mutanen Makka. Ja'far kuma yana cikin ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, waɗanda Allah ya ce was-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar ko wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. An fahimta? To waɗannan da su ne ‘yan uwa Ali na haihuwa.